Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Hanta da jini muna nan ba zancen rabuwa. Launin mu ɗaya, tunanin mu duka kala ɗaya. Maganar da ake a soyayya mu ne na ɗaya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da har ila yau yakan kawo muku labarukan da suka shafi rayuwar masoya, musamman wanda ta shafi soyayya kafin aure da kuma ma wacce take faruwa bayan an shiga daga ciki. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, kafin mu antaya ko'ina muna komawa gurin Hajjaju Hajiya Antizi mai agogon 'yan gayu domin ta karanto mana saƙonnin da kuka aiko akan labarin da ya gabata. Yanzu ma hakan dai zami Antizi gare ki.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Rahimatu, inda ta ce, "Salam ‘yar uwata, shawarar da zan baki ita ce, ki yi haƙuri ki bi umarnin mahaifinki ki zauna da shi, muddin yana kyautata miki kuma yana biya miki buƙatunki, to wallahi ki zauna ki yi biyayyar aure, kuma ki bi iyayenki. Idan kuma ba haka ba, wallahi wata rana sai kin yi da na sani, saboda irin wannan tunanin zai sa ki nadama. Kada ki manta ‘yar uwata, mu mata dama ɗaya kawai gare mu, idan har kuma wannan damar ta wuce, to wallahi shi kenan. Dan Allah ki yi haƙuri." Mariya Ahmadu cewa ta yi, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Anti Zainab da Abdul, Allah ya ƙara basira. ‘Yar uwa, ki yi haƙuri ki dage da sallar dare, ki kai kukanki ga Allah, idan kika kashe shi za ki yi nadama. ‘Yar uwata, kawai ki yi haƙuri ki zauna da shi tunda dai yana son ki kuma yana kyautata miki." Amina Usman cewa ta yi, "Assalamu alaikum. Anti Zee, ina muku fatan alkhairi. Ni dai shawara ta ita ce ki ci gaba da haƙuri, ki bi umarnin iyayenki da kuma addu'a. Sai ki ga Allah ya kawo miki mafita insha Allah." Hayata Mustapha ta ce, "Salam ya ilahil alamina. Ni dai shawara ta ki bashi girmansa a matsayinsa na mijinki, domin kin san aljannar ki na gare shi. Ki bashi dama ta hanyar danne kinsa da zuciyarki ke yi. In har yana son ki, na tabbatar ba zai bar ki ba. Muna godiya ƙwarai da gaske." Zinat Ali Suleiman cewa ta ce, "Salam, gaskiya ne zancen ka Abdul, ki sassauta kiyayya yar uwa. Allah ya saka muku da alkhairi." Hawa Shaibu kuwa cewa ta yi, "Amma baiwar Allah ki ji tsoron Allah." Saiha Abubakar cewa ta yi, "Assalamu alaikum, ya ke yar uwata, ya kamata ki yi haƙuri, ki yi ta yin addu'a Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Idan zaman gidan mijinki ya fi alkhairi, Allah ya zaunar da ke ya sa miki son sa, wataƙila rabon naki a nan yake. Kuma zancen kisa ya kamata ki daina, kawai ki yi ta addu'a Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, amin. Anti Zee da Abdul, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha." Khadija Zango cewa ta yi, "Tarƙa shi. ‘Yar uwata, wannan tunanin da kike yi ba shi bane mafita. Ki dage da addu'a Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. Muna godiya." Jifa Abdullah cewa yayi, "Salam, saƙon gaisuwa zuwa ga ma'aikatan White Blood gabaki ɗayan ku. Sai kuma ke ‘yar uwata mai labari. To ni da shawara ta anan ita ce kawai ki kai kukanki gurin sarki Allah, shine kawai zai share miki hawayenki, amma kar ki yi kisan kai." Za mu karkare da saƙon Umma Atiku da ta ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi Abdul da Antizi. Ina godiya da addu'ar ku gare ni, Allah ya bar zumunci da ƙauna. Na ji sauƙi sosai alhamdulillah. Amma wannan gaskiya baki da tunani. Ai ko ba kya son shi sai ki yi haƙuri ko don darajar iyayenki, saboda yardar Allah na tare da ta iyaye. Kuma idan kika yi musu biyayya Allah zai sa ki so shi, kuma abin ya zame miki alkhairi a rayuwarki. Ba za ki taɓe ba har abada, ki zauna lafiya da mijinki. Ki ta addu'a kawai Allah zai zaɓa miki mafi alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu."
To an gaishe ki Hajiya Antizi. Masu sauraro, kuma kuna da dama na aiko da naku labarin ta kan hanyar wannan namba dai da muka saba gaya muku a koda yaushe. Ko dai ka rubuto ɗan gajeren saƙo ko kuma dai ka aiko mana da voice note domin mu sanya muryarka. Kai idan ma kana da dama, kana da damar zuwa wannan gida domin ka ba da labarinka da kankin kanka. Eh mana, ai sai ya fi daɗi ko wa? Ha, ni na sani ai. Wannan nambar dai ita ce dai da muka saba gaya muku, yanzu ma dai zan maimaita. Duk da dai na san wasun ku da yawa sun riga da sun haddace, amma dai yanzu kuwa zan maimaita. Ita ce 09028244111, da harshen Turanci 090 28 24 41 11. Da Larabci da na san akwai Larabawas, kuma ni ma Balarabe ne, ina shan shayin almuƙalƙal da yake sa ƙalƙalar sugura da kubura, shine 090 28 24 41 11. Sai in muku da Indiyanci, amma fa ba yanzu ba, sai wani jikon. Ha, to masoya, kuna ta ina ne da ku da mama sauraron namu a halin yanzu? Maza kuma matso kusa. Yau na zo da bayani, ko in ce na zo da labari kamar yadda aka saba. Amma dai kafin mu je ko ina, bari mu koma gurin Abdulbasit Abdulmumin da yake rangado mana waƙa mai zaƙi wacce ta shafi masoya. Eh mana, mu je mu shakata. Abdulbasit, gare ka.
Daga kanki na kulla soyayya ba ta buduwa. Ke ce kika haska kalbi na, kin yi garkuwa. Ke ce ɗaya wadda zan cewa kin wuce kawa. Hanta da jini masoya ne mu ba rabuwa. Kuma har abada ba zan canza ba, da ke ne za mu yi soyayya.
To madalla, waƙar mai sanyi kuwa. Kai, soyayya akwai daɗi, wani zubin kuma akwai ɗaci. Wai in tambaye ka, ka taɓa shan ruwan zuma na soya? Ko kuma kai ka taɓa shan ruwan maɗaci na soyayya? To ai ina jin a tarihin soyayya ma babu wanda za a ce bai taɓa shan wannan abun guda biyu ba, ruwan zuma da kuma ruwan maɗaci. To ba zan dai ja ku da nisa ba, duk da dai an riga an samu mai masarautar surutu, walau in na yi surutun ma, walau in ban yi ba, kun riga da kun maka mun shi. To yaya za na yi? Ai dole in ci gaba da karɓa. Kawai dai jira nake ku zo ku naɗa min rawanin, amma fa ina roƙon ku kar ku naɗa min mai nauyi, saboda billahi lazi zafin da ake yi.
Ka bani dukan kulawa, zan maka godiya. Komai da na ce kana yi mun ba hayaniya. Tabbas a maza a samu kamar ka akwai wuya. A wajen ka na koyi hali mai kyau da juriya. Kai ne dai wanda ke sawa in yi dariya.
Salam, ni dai na kasance 'yar asalin garin Nijar, shekara ta 33. Na yi aure tun a shekara ta 2009 da ɗan uwana ɗan shekara 41, amma shi a Turai yake rayuwa. Mijina ya kasance mai aƙidar Turawa, yana da kuma yawan girmama mace, amma fa sai dai ba ruwansa da dukkanin abin da za ki yi. Ina jin daɗin zama da shi. Yau aurenmu shekara 11, yaronmu ɗaya Allah ya bamu. Bai taɓa damuwa ba. Matsala ita ce baya kula da ibadarsa, kama daga sallah zuwa azumi. Da farkon aurenmu na damu matuƙa ainun, har gaya wa mahaifiyar shi na yi, har ta ɗauko jirgi ta taho inda muke, kuma ta zauna tare da mu tsawon wata 2. A lokacin ya bar shan giya, ya kuma koma ya ci gaba da yin sallarsa, amma fa ya koma ruwa tun bayan da mahaifiyarsa ta tafi. Na sake yi wa mahaifiyarsa magana, sai ta ce min na yi haƙuri, kada na gaya wa kowa, za ta taya mu da addu'a. Gashi yanzu kuma shekaru sun ja, amma babu sauyi a tattare da shi. Kuma ni wallahi gaskiya ina masifar son mijina, don wallahi da wuya na samu namiji mai kula da mace kamar shi. Na gode, ina sauraron shawararku, ya zan yi?
Ke nake jira, juyo gani na tsaya. Duka farin ciki na ke ce sarauniya. Banda lokaci da ba na ke bagin biya. Ni akan ki zan jure dogo gwagwarmaya. Dan na yi gamo da alkhairi samun ki da ni masoyiya ta.
Tarƙa shi, wani abu sabo kenan. Wato ita rayuwar soyayya da kuma rayuwar zamantakewa, za ka yi ta jin abu kala-kala a rayuwar masoya. To fa masoya, kun ji fa irin rayuwar da ake ciki. Gashi tana son mijinta, tana masifar son shi, amma fa ga damuwar da take ciki a halin yanzu. Ya za ta yi? A? To wannan fa saƙon ta turo shi gare ku masoya. Sai in ce ni ma na turo muku shi gare ku. Da ni billahi lazi gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta kulle. Ban san me zan ce ba. Tunda dai gashi dai halin da take ciki.
Ga bawan Allah nan naka, mutum ne wanda ya ɗau ɗabi'a wata daban, rayuwar Turawa ba irin rayuwar nan ba. Amma kuma me, ga matsalar da take ciki, kuma ta ce tana son shi, ba ta iya rabuwa da shi ba, ga kuma rashin yin ibada. Yanzu yaya za ta yi, ‘yan uwa? Amma shawara kawai take buƙata daga gare ku. Masu saƙonni da masu kuma turo shawara, aiki yana gare ku. Mun gode da dukkanin masu ba mu saƙonnin shawarwarinsu a koda yaushe, kuma suke bibiyar ayyukan wannan tasha da ma musamman wannan shiri na Labarina. A madadin wannan tasha ta 'yan gayu, tasha ta 'yan yayi, tashar da take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye a koda yaushe, wato tashar White Blood Multimedia. Sai Abdulbasita Abdulmumin wanda yake naɗar mana sauti har kuke jin sa rangadadau. Eh mana, ku ji sautin zaizai kamar zaƙin rake. Waye taɓa shan rake ba tare da ya manta hanyar layinsu ba? Sai ni. Amma su wa'e da wance ga ta can, ta ranar da ta ɗau rake ta sambaɗa a bakinta, sai ta manta ma wai tana da aure, sai ta koma gidansu ta zauna. A babansu ya kora ta. To amma ba zan faɗi wace ce ba. In kun isa ku can ko wace ce. To sai ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake ce muku bis salam.
Sanadin kai sa nake girma.